Littafin Ƙabilarmu kashi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Jiya ta faɗa min labarin ka, hakan ya sa na yi tunanin kana da hannu a ciki. Na sa ta kira min kai saboda na nuna maka baka kyauta ba, but na yafe maka har ga Allah. Na san you are a good person. Ajiyar zuciya Dakta ya sauke, murya can ƙasa ya ce, "Mommy, za ki ban Hirat na aura? Wallahi ina son ta." Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode. Kallon shi ta yi na ɗan lokaci sannan ta ce, "Na tura Irat ta kira min kai saboda akwai muhimmin abun da zan faɗa ma." Ya ɗaga kai ya kalli Amma, Amma ta ce, "Har abada ba za ka iya samun auren Hirat ba sai ka zama musulmi. Wannan umarnin Ubangijinmu ne. Musulma ba ta auren Kirista sai ya dawo musulmi. Ba zan iya ba wa Kirista auren ‘yata ba sai in ka dawo musulmi. Shin za ka iya dawowa musulmi?" Da sauri ya kalli Amma zai yi magana sai kuma ya yi shiru. Amma ta ce, "You are free, ka faɗi abin da yake zuciyarka." A hankali ya ce, "Mommy, ni mutum ne mai gaskiya, ba na son ƙarya ko na yi deceiving person. Na fi so idan zan yi abu na yi shi da gaskiya kuma saboda ina son abun. Mommy, ba zan iya zama Kirista ba. Iyayena, grandfather na, oh, ba zan iya zama musulmi ba. Iyayena, grandfather na, forefather na all are Christian. Ya zan yi ni na koma musulmi? Mommy, kina son Mommy, kin san situation whereby I will lie to you na koma musulmi. Bayan na aure ta na koma Kirista." Murmushi ta fara yi, muryarta na rawa. "I am willing to go against my religion na auri musulma just for the sake of love. Me yasa Iran ita ma ba za ta yi going back against her religion ba ta auren? Mu zauna mu ba wa zuciyarmu abin da suke so." Hawaye zubo daga idanuwansa ya ce, "Mommy, it's not my fault na fara son wace ce ba. Ban san ƙabilarmu ba ɗaya ba ne da ita. Haka nan na tsinci kaina a cikin. Please Mommy, ki bani auren Hiraj, ina son ta wallahi Mommy." Amma ya yi mugun bata tausayi ta ce, "Abun da ka kasa ganewa kenan. Ba mu muka halicci kanmu ba, Allah shi ya halicce mu kuma ya ce mu bauta masa. Sannan kuma mu bi umarninsa ta hanyar bin abun da ya sharaɗa mana da gujewa abun da ya hane mu." Oliver ya ɗago jajayen idanuwansa ya kalli Amma ta ce, "Na san kana son ‘yata, amma bambancin mu shine just because muna so mu ba wa zuciyarmu abun da take so ba zai sa mu kauce hanyar Allah ba. Ya riga ya hane mu da auren wanda ba musulmi ba. Just because Iraj na son ka ba zai sa ta aure ka ba saboda son zuciyarmu ba." Oliver a hankali ya ce, "Mommy, convince me na dawo musulmi, show me, prove to me Islam the best religion." Amma ta ce, "Ubangijinmu shine Allah. Ya aiko manzanni da dama, daga cikinsu har da wanda kuke bautawa, Prophet Isa Jesus. Annabinmu ne shine Muhammad sallallahu alaihi wasallama." Da sauri Oliver ya katse ta ya ce, "You mean Jesus Ubangijinku ya halicce shi?" Amma ta ce, "Ƙwarai kuwa." Ganin Oliver is confused ya sa ta ce mai, "Jesus haifuwansa aka yi. Jesus na cin abinci, yana wanka, yana wanki, yana komai da komai irin na mutane. Allah Ubangijinmu ɗaya ne, bai haifa ba kuma ba haife shi ba. And babu wani mai kama da shi." Oliver ya ce, "Jesus na iya wanka, yana iya wankar da mutane da zaran ya shafa ciwon su. And lastly, Jesus was killed by the Judah." Amma ta yi murmushi ta ce, "Allah shi ne ya ba shi iko da baiwan warkar da mutane." Ta ƙara murmushi ta ce, "To in har Jesus God ne da gaske, ta ya shi ya halicci mutane kuma mutane da ya halitta suke so su kashe shi?" Oliver ya yi shiru, magana Amma na shigarsa. A hankali Amma ta ce, "Oliver, ka rabu da ita, ba zan iya baka ba, ba wai don na tsane ka ba, sai don addininka da namu ba ɗaya ba ne. Ina maka fatan alkhairi, amma please ka rabu da mu. Duk lokacin da kake da tambaya za ka iya zuwa ka yi min tambayan kan baka ansa insha Allah. Na gode da ƙaunar ‘yata da kake yi." Zuciyar Oliver ta yi zafi sosai.
Idanun shi suka fara fitar da ruwa. Kasa daurewa yayi, ya fashe da kuka ya ce, "Please Mommy, don't do this, wallahi zan iya rasa raina." Amma ganin ba za ta iya juran ganin ƙato na kuka ba yasa ta miƙe sanyaye ta ce, "I'm sorry, I have to give my way little what is best for her." Ɗaki ta shiga ta zauna. Idan an ce yaron nan musulmi ne, wallahi za ta bashi Iraj, dan ta ga tsananin son ta a cikin ran shi. Oliver ya sha kuka kamar yaro, idon shi sun kukumbura. Tashi ya fito, da ƙyar yake iya tafiya. Yana shiga zaure Iraj ta shigo. Turus ta yi tana kallon shi. Ganin yadda ya koma ta ɗan ji tsoro. Shiru ya yi, ya riƙe ƙirjin shi yana kallon ta. A hankali ta matso gabansa ta ce, "Menene, menene?" Idonta ya kawo ƙwalla, hannun shi ya sa ya share mata hawaye. Ta ji hannunsa zafi. A hankali ta ce, "You are sick?" Girgiza mata kai yayi a hankali ya rungume ta yana hawaye. Kuka ta fara. A hankali ta ce, "Menene? Me aka maka? Baka da lafiya ne?" Da ƙyar ya ce, "Dole na haƙura da ke. I love Hiraj. Always remember this, ko da na mutu." Ɗago kanta ta yi ta kalle cikin kuka ta ce, "Baka da lafiya ne?" Girgiza mata kai yayi, ya sake ta, ya wuce ya fita. Bin shi da gudu waje ta yi har ya shiga mota. Ta tsaya tana kuka. "Menene? Please ka faɗa min me ke damunka?" Kallon ta yayi ya ce, "I always love you." Ya ja motan shi ya yi gaba. Durƙusawa ta yi tana kuka a wurin. Tun a mota ya fara aman jini. Yana shiga gida ya kashe motan, ya fito yana tari. Kira ya shiga wayan shi, da ƙyar ya ɗauka. A hankali ya ce, "Mother." A hankali ya ce, "Mom, my liver, ƙodata." Bai ƙarasa maganan ba ya faɗi a ƙasa a tsakar gidan. Wayan ya faɗi a gefen shi. Jini na fita daga bakinsa da hancinsa. Daga ɗayan ɓangaren ta ce, "Son, my baby, ciwon ka ya tashi ne?" Jin shiru ya sa ta ruɗe ta ce, "My baby, my baby, eh, me lule da ke damunka? Yi min magana." Jin shiru ya sa ta katse wayan. Hankalinta a tashe ta kalli bodyguard ɗin da ke tare da ita ta ce, "I want to see Mr. President right now." Ɗaya daga cikinsu ya tsuguna ya ce, "Ma, Mr. President na can ba." Cikin ihu ta ce, "Just go and call him out. Our only son is dying, stupid." Ta yi tsaki. Da sauri bodyguard ɗin ya fita. Ko cikakken minti 5 ba a yi ba sai ga Mr. President, wani kyakkyawan dattijo. Oliver na kama da shi sosai, barin ma wurin hasken fata. Da sauri ya riƙe bakar matan da ke kuka ya ce, "My First Lady, what happened to our son?" Ta ma kasa magana saboda yadda kuka ya ci ƙarfinta. Juyowa da kanshi ya yi ya kalli bodyguard ɗin. Da sauri suka bar garden ɗin. Mr. President ya rungume ta yana, "Tell me." A hankali ta share hawayen idonta. "It's sick kan ciwon ƙodan ne ya tashi. Muna magana na ji kamar ya ma suma. Son baya ji. Na sha faɗa masa ya dinga tafiya da escort amma ya ƙi. Gashi yanzu she don't know anybody a wurin da zai kai shi hospital, kuma babu kowa tare da shi." Mr. President ya ma fita damuwa. Daurewa ya a hankali ya ce, "Calm down, don't worry, komai zai daidai. I will handle a situation. Yanzu za mu je Kaduna." Cikin 2 minutes suka yi arranging komai, suka hau private jet. Kuɗi kenan alaji. 10 minutes ya kai su Kaduna daga Abuja. Motoci kusan 20 suka yi parking a airport ɗin. Ana jira Mr. President. Ko gaisawa bai tsaya yi ba da gwamnan Kaduna State. Suka shiga mota sai GRA. Mr. President remote ɗin ya danna, gate ɗin gidan ya buɗu. Aka shiga aka yi parking. Lokacin gari ya yi duhu. Don wuraren 7:30 dare ne, sai dai hasken wuta zaka zaci rana ne. First Lady ta fara fitowa da gudu ta faɗa kan Oliver da ke kwance a ƙasa. Baya ma numfashi, tana kuka. Mr. President ya zo ya riƙe ta, ya rungume ta, idonsa ya yi ja. Wani baturen doctor wanda shine family doctor ɗinsu ya tsuguna yana duba Oliver da ya koma yellow gabaki ɗayan shi. Hankali Mr. President ce, "Is he dead? Is he dead?" Doctor ɗin ya girgiza kai ya ce, "But For now dole mu je asibiti don mu ba shi kulawan gaggawa. She need medical attention. Da sauri gwamnan Kaduna ya ce, "Tun da dare ya yi, mu kai shi clinic ɗin Government House, in ya so gobe kwa iya wucewa da shi." Dokta ya ce, "Good idea." Haka aka kai shi a mota, jikinsa ya yi sanyi sosai. Mamarsa ba ta komai sai aikin kuka. Clinic ɗin aka wuce da shi, aka fara bashi taimakon gaggawa. Mr. President, First Lady da gwamnan Kaduna duk suna zaune. Sun yi shiru har ƙarfe 10 suna zaune. Dakta bai fito ba. A lokacin Mr. President ya ce ma gwamna ya je ya kwanta, da ƙyar ya yarda ya tafi. Mr. President ya ci gaba da lallashin matarsa. Ranan a haka suka kwana. Mom ɗin Oliver idanuwanta sun yi kukumbura, sun yi suntun-suntun saboda kuka. Oliver kaɗai ya rage mata, ba ta son ta rasa shi kuma. President ma idanunsa sun yi jugu-jugum. Sai wuraren 5 na asuba dakta ɗin ya fito, ya kira Mr. President, suka bi shi ɗaki. Ganin Oliver suka yi, oxygen a bakin shi, a hancin shi. Yanzu yellow da ya ɗanyi ya washe, yana fitar da numfashi kaɗan-kaɗan. Da sauri mamarsa ta zauna kusa da shi, ta rungume shi kansa, ta rungume shi, ita ma kanta kuka take yi. "Son, you have to fight for your life. I need you, please, kar ka tafi ka bar ni. Kaga kai kaɗai ka rage mini." Ta fashe da kuka. "My little boy, don't leave our mother all alone, please." President ya ce, "Zai warke, my son is fight fight. I know that." Maman ta ce, "In Jesus name." Baban ya ce, "Amen." Mr. President ya ce, "Dakta, me ke damun ɗana?" Dakta ya ce, "Mr. President, sir is suffered from a disease called alcoholic hepatitis. Sai kuma ciwonsa na da damuwan shi ya ƙaru sosai, yana da damuwa sosai, liver stone and yana da damuwa sosai a tattare da shi." President ya ce, "What are you saying? Wace irin damuwa, bayan na san babu abun da ɗana ya nema ya rasa a duniyan nan?" Kafin likita ya yi magana, Oliver ya fara bankare bankare bankare, yana wani irin naushi, ya sa yana ta fisge-fisge zai cire oxygen ɗin bakin shi. Dakta ya yi kansa da gudu yana duba sa, da sauri ya cire mai oxygen ɗin. Oliver ya ci gaba da fisge-fisge yana cewa, "Hiraj, Hiraj, marry me." Jini na fita daga bakinsa. "I love you, Mr. President." Ya daka wa dokta tsawa. "Do something, my son is dying." Likita a ruɗe ya ce, "I don't know what to do. Na kasa gane wannan condition ɗin." Da sauri Mr. President ya saki mom ɗin Oliver da ke kuka, ya ƙarasa kusa da Oliver da ke fisge-fisge. "My son, strong, me ke damunka? Is me, our dad. Buɗe idonka ka ganni." Oliver bai ma san tana yi ba. Hiraj kawai yake furtawa. Dad ya ƙara ƙanƙame hannunsa ya ce, "You love Hiraj, my son?" Gani ya yi Oliver ya daina fisge-fisgen, ya tsaya can idonsa a rufe bai buɗe shi ba. A hankali girgiza kai. Dad ya ce, "You will marry her." Kuma wace ce? A hankali ya buɗe idonsa da suka yi ja, ya kalli Dad, da ƙyar ya iya buɗe bakinsa ɗaya ya bushe sosai, ya ce, "You are so dad." Baban ya girgiza kai, hawaye ya cika idonsa. Mom ta zo ta riƙe ɗayar hannunsa ta ce, "Oliver, kuma wace ce za ka aure ta?" "Daddy, very." Ta ƙarasa maganar da kuka ta ce, "Kar ka mutu, shine abun da bana so. Kai kaɗai ka rage mini, please don't leave us. We promise za mu baka Hiraj, za mu nemo maka aurenta." Jini ya ɓulɓulo daga bakinsa, da ƙyar ya zame hannunsa daga hannun Dad ya kai fuskan Mom, ya share mata hawaye yana girgiza mata kai. Da sauri Mom ta kama duka hannayensa ta masa kiss ta ce, "I love you, my son. I love you so much." Hawaye gangaro daga idanuwansa, bakinsa na rawa ya ƙara cewa, "Mother, Hiraj, Hiraj, ki ce mata ta zo." Yana magana bakinsa na fitar da jini. Dad ya sauri ya share hawayen shi ya ce, "Son, don't talk again, kaji? Get some rest, Oliver."
Oliver, da yanzu baka jin maganan shi ya buɗe baki yana magana. Da sauri baban ya kai kunnensa bakin Oliver. A hankali ya ji Oliver na cewa, "Dad, I want to see your special advisor, Sultan of Sokoto, Malam Muhammad Khalid, please now, Dad, kafin na mutu, hurry up." Dad ya girgiza kai. "Don't say that, please, son, ba za ka mutu ba, ba yanzu ba, zan kira sa." Jan Mom ya yi da ke kuka sosai suka fita a ɗakin. Dokta ya zo zai mai allura. Oliver ya ce, "Saura lokaci kaɗan na tafi, kar ka yi min allura, ka bari na fara ganin Sultan. Na kusa tafiya." A hankali likita ya saki alluran ƙasa ya faɗi. Ya ja kujera ya zauna gaban Dokta Oliver. A hankali ya ce, "Sir, you have to go strong, kar ka manta kai dakta ne. Dad ɗinka ya ce sai an nemo maka Hiraj, sir." Dr. Oliver da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "Help me with my phone." Dokta ɗin ya tashi ya miƙo ma Oliver form ɗin shi, ya riƙe form ɗin da hannunsa gam-gam. Dokta na ganin haka ya ƙara ƙanƙame shi a bakinsa. Yana jin bugun numfashinsa sai da Oliver ya gama faɗa masa sannan bacci ya ɗauke sa. Wayan Oliver na gani ya faɗi a ƙasa. Dokta ɗin yana ta danne-danne na kusan minti 15 sai na ga ya ajiye wayan kan drawer. Ko 2 minutes ba a yi ba sai ga wayan ya fara kuka. Director aka rubuta akan screen ɗin wayan. Dokta ɗin ya ɗauka daga ɗayan ɓangaren. Darakta ya ce, "Sir, na ka min transfer 20 mil a account ɗina da account number ka." Dokta ya ce, "Sir, yana bacci, but ya ce na faɗa ma da zarar result ɗin JAMB da WAEC ɗin Hiraj ya fito, ka nema mata admission na best university ɗin Kaduna State, ka sai musu big house su bar gidan da suke. Claudia ɗin da ke advising da Lady Nick, idan kuɗin bai isa ba ka faɗa wa Dad a ƙara musu, amma kar ka faɗa musu shine ya saya musu, ka ce gwamnan ne ta ƙara samun wani scholarship ɗin, baya son kowa ya san daga wurinsa ya zo. Ka gane? Hope you understand." Darakta da sauri ya ce, "Yes sir." Daga bisani suka kashe wayan ɗin. Wuraren 8 aka buɗe ɗakin aka shigo. Mr. President ne da wani kyakkyawan matashi wanda ba zai wuce sa'an Oliver ɗin ba. Dogo, yana da gemu da ɗangalelen wando, hannun shi na riƙe da jan laptop. Dokta ya ba su waje. Mr. President ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Amir, ganin gashi nan, ban san me yasa yake son ganin Dad ɗinka ba, but ko me yake so kai masa. Help my son." A hankali matashin ya ja kujera ya zauna a gaban shi yana ƙare mai kallo. Shi bai taɓa ganin ciwon da mutum zai yi yellow haka ba. Mr. President ya ce, "Amir, ka yi magana yanzu, 'cause by 10 za mu wuce Paris da shi." Mr. President ya fita, dakta ma haka ya fita. A hankali Amir ya yi bismillah ya kama hannun Oliver ya riƙe gam. A hankali Oliver ke buɗe idonsa ya sauke su akan Amir. Bakinsa da ya bushe yake ƙoƙarin buɗewa. Da sauri Amir ya miƙa ɗayan hannunsa ya ɗauko ruwa ya basa. Da ƙyar Oliver ya iya haɗiyewa. Bayan ya sha, Amir ya ajiye goran a gefe yana kallonsa. A hankali Oliver ya ce, "Who are you?" Amir ya yi murmushi ya ce, "I'm the son of Sultan Amir Muhammad Khalid. Babana ya tafiya sai ya sa ya ce na wakilce shi a kiran shugaban ƙasa." A hankali ya ce, "Me ke damunka?" Oliver da ƙyar ya ce, "Alcoholic hepatitis da liver stone." Tari ya fara yi na jin Amir ya juya zai fita. Ya kira Dr. Oliver ya riƙe sa a hankali ya ce, "Don't please, na san kan ciwona. I can control myself. Akwai abubuwan da nake son na tambaye ka." Ganin yadda jini ke zuba a bakinsa ya sa Amir ya ce, "Ka daina magana, bakinka na jini." Oliver ya girgiza kai ya ce, "I need to know, please, ka faɗa min waye Allah, ya sufar Allah yake, a menene Islam?" Amir ya daɗe yana kallon sa don bai tunanin arne zai taɓa yi mai irin wannan tambayan ba. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Allah shine Ubangijinmu wanda muke bauta ma.
Shi ya halicci sama da ƙasa, ya halicci mutane, ya halicci aljanu, ya halicci dabbobi, ya halicci duwatsu, ya halicci komai da komai na duniyan nan. Shine Ubangijinmu wanda muke bauta mai, mai sauka mana da ruwa sama, mai azurta mu, mai talauta mu. Allah sarki. Duka duka ɗan Bello, ni ma a nan zan dakata, mu haɗu na gaba. Na gode.